Saboda haka tsoron Allah ba ƙaramin abu ba ne. Duk abin da yake damun wata al'umma, in ta rungumi tsoron Allah, to Allah zai kawo mata sauƙi, Allah zai kawo mata mafita, Allah zai kawo mata arziki. Sannan ayan na nuna mana mahimmancin tsaro. Lokacin da Allah ya kawo Annabi Muhammadu, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a zahiri ya kira zuwa ga hanyar Allah, da ya ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin, ka yi wa danginka, jama'arka ta kusa, ka yi musu gargaɗi. To shi ɗan adam ga ƙa'ida, idan kana so ya karɓi saƙonka, to ka gaya mashi mai kai mishi, wani irin amfani kai mishi kake so yanzu ya yi abin da kake so. Allah ya yi wa Ƙuraishawa abubuwa da yawa, amma sai ya zaɓi guda biyu mafi mahimmanci ya yi musu kaman, wato kamar irin abin da ake cewa buri. Sai ke cewa falyabudu rabba hazal bait, wayannan Ƙuraishawa su bautawa mai wannan ɗaki na Ka'aba, su bautawa ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba. Falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in. Ubangijin Ka'aba ɗin nan shine wanda ya ciyar da su, ya raba su da yunwa. Kaga duk cikin ni'imomin da Allah ya yi wa Qurayshawa, abin da ya fara faɗa shine mene? Raba su da yunwa, kawar musu da yunwa. Wa amanahum min khawfin, ka gani, tsaro. Sannan kuma ya amintar da su, ya raba su da tsoro. Mana ya kawo wani yanayi da ba sa tsoron barayi, ba sa tsoron yan fashi, ba sa tsoron a kashe su, ba sa tsoron wani zai iya zuwa ya fashe musu dukiya. To wayannan abubuwa guda biyu, rashin yunwa da tsaro, su ne abubuwa guda biyu mafiya mahimmanci da ya kamata shugabanni su kula da su. Al'ummarka ta zamana ba ta da yunwa, kuma al'ummarka ya zamana tana da tsaro. Tsaro. Shawarar da za mu bayar da za a samu tsaro, abu na gaggawa, a yi maza-maza a ɗauki 'yan sanda a Najeriya aƙalla 190,000. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambaye masana an ba ku sani ba. Waye faɗi wannan? Babban sufetan 'yan sanda na Najeriya yanzu, Mr. Egbetokun, a watan Agustan da ya gabata, wato watan Agustan shekara 2023 a Jos, ya faɗi wannan magana cewa Najeriya kan ta samu tsaro sai ta samu ƙarin ɗan sanda 190,000, domin ta yi daidai da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa ɗin nan na cewa duk al'ummar da ta kai mutum 450 a samun mata ɗan sanda guda ɗaya. Sannan idan aka ɗibi 'yan sandan nan, a ba su horo irin na zamani. Idan suka samu horon, a ba su kayan aiki irin na zamani. Shugabannin ƙasa da manyan ƙasa ai suna fita waje suna ganin irin 'yan sandan wasu ƙasashe. Shin sun yi kama da irin yadda kuka bar 'yan sandanku? Kayan aiki tun daga bindiga, tun daga na'urori na sadarwa da makamantansu zuwa ga motoci. Ka jiba irin motocin da 'yan sandan ƙasar nan ke amfani da shi. Duk ran da Allah ya kai ka wata ƙasa, ko da Saudi Arabia ne, ka ga irin motocin 'yan sandan ƙasar Saudi Arabia.
Wata mota ta 'yan sanda a nan ƙasar, ko a ƙafa kake gudu ba za su iya kama ka ba. Balle kana kan abin hawa. A sama musu kayan aiki. Sannan 'yan sandan nan a sama musu albashi mai kyau. 'Yan sanda da sojoji da sauran dukkan masu ɗamara a sama musu albashi mai kyau. A nawa ra'ayin, kurtun ɗan sanda a Najeriya ya zamana yana da ƙarancin albashi naira 200,000. 200,000 ya zamana shi ne abin da zai zamana mafi ƙarancin albashi ga ɗan sanda. Haka ma sauran jami'an tsaro su ma a gani yadda suka fi ɗan sanda yanzu, to an ba ɗan sanda aƙalla 200,000, su ma a kai su su ɗara ɗan sanda. Domin wannan harkar tsaron bai ta ce a gaba fa. Allah, duk wanda suke daji a yau an kama su ɗinnan, an ɗaure su kamar ragunan layya, ana jira a bayar da kuɗi a fanso su, sanadiyar rashin tanajin tsaro ne suke a dajin. Da an yi tanaji mai kyau, ba za a iya kama su ba, balle a yi daji da su. Sannan bayan haka a sama musu barikoki, inda akwai barikokin a gyara, inda babu a gina, a ɗebe su daga cikin jama'a. Ba daidai ba ne a ce ɗan sanda yana haya a gidan haya tare da farar hula. Ba daidai ba ne. Banda ake samun wannan sai a ƙasata. A sama musu barikoki, a gyara, a ƙara makarantu wanda yake zalla na 'ya'yansu ne. Ya zamana kenan ba su da tunanin biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. Makarantarsu ta da aka gina musu tana iya ba 'ya'yansu tataccen ilimi, ingantaccen ilimi. Sannan bayan haka, duk wanda ya ƙwazo a cikinsu a riƙa karrama shi da abin da ya dace. Duk wanda ya kama mai garkuwa da jama'a, ko ya kama wani ɓarawo, ko ya kama wani ɗan fashi, to a karrama shi, a ba shi karrama kuma ya zama da kuɗi a ciki. Ba ya kawai a yi hoton wani abu a miƙa mashi ba. A'a, ya zamana da kuɗi, yadda saura ma za su ringa ƙoƙarin cewa su ma su samu irin wannan. Wannan a taƙaice kenan. Idan aka yi wayannan abubuwan da na faɗa, in Allah ya so yadda, albarkar manzon Allah, za a samu ƙarin ci gaba na tsaro a ƙasar nan. Sannan abin da za a yi na gaba kuma shine gwamnatin ta yi iya ƙoƙari ta ga cewa ta rage rashin aikin yi a ƙasar nan. Akwai aƙalla matasa miliyan 27 a ƙasar nan, fiye da yawan ƙasar Burkina Faso, wanda ba su da aikin yi. Duk sanda mutum ya zama bai da aikin yi, shaidan sai ya ba shi aiki. Saboda haka a ba matasa aiki. Sannan a fito da hanyoyi na amana, na aminci, na rage raɗaɗin talauci a ƙasar nan. Akwai gwamnatin da aka yi a baya, gwamnatin soja ma, ba farar hula ba, ita ba zaɓenta aka yi ba wancan gwamnatin, ta ɗan ƙara wani abu a kuɗin mai, ma'ana ta ɗan cire wani ɗan ƙanƙanin kuɗi daga tallafin da ake ba talaka akan abin da ya shafi kuɗin mai. To wannan kuɗin da take samu daga wannan ragewar da ta yi, tunda ba a biya wa talakan kuɗin mai ɗin, an rage wani abu, sai ta yi asusu. Da ta yi asusu, sai ya zama na wannan asusun da shi aka ringa samarwa asibitoci da ba su da magani magani, Inda babu hanya aka yi hanyoyi, inda babu gada aka yi gada. Ina nufin gwamnatin Janar Abacha wadda ta PTF. Amma yau an cire tallafi 100%, ma'ana gaba ɗaya tallafin an cire, amma babu wani abu da aka yi kwatankwacin irin wanda Abacha ya yi. Saboda haka mu 'yan ƙasa ba mu san nawa aka tara ba yanzu. Tun daga cire tallafin nawa aka tara ba mu sani ba. Me ake yi ko za a yi da tallafin ba mu sani ba. Lokacin da Abacha ya ɗan rage kuɗin nan, sai ya zama na talakan ƙasa mun fi jin daɗi fiye da kafin a rage. Amma yau an cire tallafi 100%, mun shiga wahalar da da ba ma ciki. Saboda haka me zai hana, tun daga wani da ya taɓa yin wani abu aka samu nasara, me zai sa ba za a aro irin shi ba? Yau tun daga ranar da shugaban ƙasar nan mai ci ya ce ya cire tallafi ya zuwa yau, wane ne ya san iya tiriliyan ɗin naira da aka tara? Babu, su faɗa ba. Kuma wane ne daga cikin tiriliyoyin nerorin da aka tara zai iya faɗin me aka yi? Babu. An cire tallafi. Kullum sai dai a karanta mana zancen gizo da ƙoƙi cewa mai ta haƙuri, nan gaba rayuwa za ta yi daɗi. Kullum rayuwa ƙara matsi take yi. Haba, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku zama na cikin almuttaqunan nan don ku samu lahirar ku ta yi kyau. Wallahi ku ci gaba da satar, in ba za ku ji tsoron Allah ba, wallahi komai daren daɗewa za ku haɗu da Allah. Najeriya ana cikin yunwa, Najeriya ana cikin rashin tsaro, kuma bai kamata haka ya zama ba, bai kamata ba. Na.
في جنات وعيون.
Fi jannatin wa uyun. A lokacin da Allah yake mana magana yan wuta, ya ce mana inna shajaratar zaqumi da'amul afim. Lalle itaciyar zaqum, lalle bishiyar zaqum ita ce abincin mutumin nan mai yawan saɓon Allah, shi da jama'arsa. To kamar tambaya ne, ya Ubangiji, yan aljanna ba? Sai Allah ya ce a ai yan aljanna fi jannatin, za su kasance ne a cikin lambuna, lambu-lambu, gonaki, ma'ana aljanna, wa uyunin, kuma za su kasance a cikin idanuwar ruwa. Maimakon wa'ancan suna shan ruwan zafi mai tsananin tafarfasa, to bayina masu tsoro na, ji Allah, su ruwansu mai daɗi ne, uyun, idanuwar ruwa ne za su kasance suna tare da su a cikin aljanna. Wato kaga Allah a nan ya faɗi siffa alsharɗan nan guda biyu na daɗin gida: ga lambuna, gonaki, ga ruwa, sannan ga tsaro a cikin aljanna. Kaji ba kamar abin da na faɗa mu a nan duniya ba, wani gurin ba ruwan, wani gurin gonar ba ta, domin ka je gonar a sace ka a riƙa cinikinka kamar fili. Ba a iya zuwa gona, ba dama ga gonar kana gani, ba dama ka je. Kana zuwa ƙarti za su kewaye ka da bindiga su sace ka, a ringa ciniki kai da masoyanka da 'yan uwanka kama ana cinikin fili ko kama ana cinikin ragon layya. Ka gani gona, mu yanzu ba a iya zuwa gona, dole ya yi yunwa. Sannan bayan haka ruwan ma, kwanaki na faɗa cewa fiye da mutane miliyan 70 a Najeriya nan ba sa samun tsaftataccen ruwan sha. Yau in ka ga mutum yana shan ruwa, to saye ko da ya siyi na leda ko ya siyi na roba.
Amma in ruwan da hukuma ke bayarwa ne, yana sha kwalara za ta kama shi. In mata ba da ruwan kenan, ruwan ma da za ka sha ka kamu da kwalarar babu. Duk inda ka ga ruwa na zuba a abu kamar famfo, to rijiyar burtsatse ce wasu bayan Allah suka yi saboda su taimakawa bayan Allah. Saboda yan aljanna suna cikin gonaki, lambuna, sannan kuma dukkan abin da suke sha'awa na kayan marmari akwai a wannan gonaki da wannan lambuna ɗin na.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Sannan ga sutura. Yalbasuna min sundusin, wayannan bayan Allah masu tsoron Allah a cikin aljanna, yalbasuna, za su dinga sanya tufafi, min sundusin, na dibaje siriri. Sundus shine dibaje siriri. Me dibaje? Shine tufar da aka yi ta da alharini. Alharini shine yadi mafi daraja, shi yan aljanna za su ringa sawa. Wa istabrakin, da kuma tufar da aka yi ta da dibaje mai kauri. Sannan mutaqabilin, za su ringa fuskantar juna ne. A aljanna ba za ka ga ƙeyar kowa ba, da yadda ka juyawa ne kawai, ba da ma ka ga ƙeyar wani. Fuskantar juna za a riƙa yi, kallon fuskokin juna, fuskokin masoyansu za su dinga gani, ana fuskantar juna ba kallon ƙeya. Kajiba, Ubangiji yana gaya mana aljanna akwai sutura mai kauri da siriruwa. Kuma sutura ta mene? Dibaje siriri da dibaje mai kauri. Sundus da istabrak. Sundus dibaje siriri, istabrak dibaje mai kauri. Muna a duniya wurin da ake suturin masaku duk sun mace. Mafi yawan mutanen Najeriya abinda suke sa kayan da Turawa suka sa ne suka gaji suka aiko.